Bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai yiwuwan mutane da yawa wasu lokuta sukan ta tambaya, wasu da yaren da kowa yake ji, wasu ba da yaren da kowa yake ji ba. To akwai lokacin da in mun samu dama, hali ya ba da, za mu samu akwai wanda yake jin yarurruka da yawa kamar Turanci musamman, zai dan faɗakar da wasu dangane da yanayin bin shafiffikan. Akwai abin da in ya dace ma ya dinga ɗan bayani akan wanda ba su fahimta ba suna bin mu, to zai yi bakin gwargwado insha Allah. Wannan abu duka mun ɗaukar wa kanmu ne saboda Allah ya yarda da bayinsa. Ina ta gaya muku shi Allah cewa radiyallahu anhu, sai ce waradu anhu. Wanda iya yarda da Allah fa Allah zai je zai yarda da shi. Idan ka bayan Allah ba a neman yarda Allah ko annabawa da mutanen kirki da salihai, ai akwai inda Allah da yawa ya yi magana akan bayan Allah na gargari. Kai zaɓi ma ka fito cikin mutanen kirkin sai Allah ya yarda. Da akwai gurin da ya ce ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, sai ce wa hasuna ulaika rafiqa, zalika fadlun min Allah. Kaga ashe ka je ka yi dangantaka da mutanen kirki ma sai Allah ya yarda da kai ya zaɓe ka. Sai da haka duk abin da ka gani, duk abin da ka ga ilimin ka bai ba, kakkai challenge din mai ilimi. Shi ilimi wani abu ne wanda gaya ce wacce tun daga annabawa ya ɗauko. Sai da haka akwai guri da muke fita na live, duk abin da kake so ka tambaye mu ka bibi karatunmu. Ba wai mun fara fitowa ne haka kawai muna abin kai tsaye ba, mun yi watanni muna yin abin dan Allah ya yarda da mu. Dan haka ba kai tsaye ba, maimakon kai ta mana tambayoyi kana ɓata wa mutane lokaci masu bibiyan mu, to ka koma akwai tashan mu, akwai sunan tashan mu yana nan muna sawa a jiki, ka duba duk abin da kake tunani mun yi shi fai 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 mun aje don bayan Allah su amfana. Ba haraji muke sawa ba, abin da muke sa haraji shine sadaka. Duk wanda ya kira mu akan buƙatar wannan abu to sai ya ba mu sadaka. Saboda haka ita sadaka nan ba haramun bace. Don haka wannan lamari mun ɗauko dama akwai lokutan da muka ce za mu zo mu muku bayani kan munzila. To ita munzilan nan ta ɗauki abubuwa da yawa, kuma ilimin hisabi abu ne wanda yake dunkulalle buɗaɗɗe. Allah ya yi magana shi ya tara shi cikin Alƙur'ani. Domin akwai abin da Allah in zai bayani yana bayani shi sama da ƙasa, akwai abin da Allah yana ɗan yanko shi ne iya nan ya so ka sani. Ya aka yi, ya aka yi, a'a, warasikuna fil ilimi yaquluna amanna bi. Wanda ya imani da Allah, tambaye tambayen ya Allah ya kaza, Allah kaza, ba nashi ba ne. In mutum ya faɗa ba kaga ba za ka yi bai, ka ƙyale wasu su yi. Saboda haka shi duk abin da ka san kawai ka yi imani da Allah, ka yarda da mai faɗa, to kawai ka yi. Shi yasa Allah ya ce wa rasikuna fil ilimi yaquluna amanna bi. Abin da aka ce maka wannan abin daga Allah ne, kai imani ka yi. In ma mutum ya je ya ha'ince ka ko wani abu dan neman suna, Allah yana kallo, kuma Allah zai iya kaskanta shi a inda bai yi tunani ba. Yadda haka ga wannan munzuloli za mu ɗauka, ilimin su fa yana da yawa, malaman su suna da ilimin ya fi kamar ina muku misali kamar teku ka je da ɗan kofi ka ebo. Mu kanmu almajiran almajirai ne, ba a'a, kar ka ce dole sai ka nemi suna da abin da Allah ne ya yarda a yi shi hanyar ilimi. In Allah ya ga dama shi zai daga darajanka, kai dai ka so mutane da rahama. In Allah ya so ka da rahama sai kaga komai na tafiya daidai. Dan haka bayan Allah, Allah ya ba mu sauƙi gaba ɗaya. Wanda yake fama da wannan musifa ta wannan karni, Allah ka fitar da shi dan manzon Allah. Wannan nuduha ita ce tauraruwa yanzu wacce take kan munzilan da take kan rana. To yanzu wannan nuduha na farko dai tana da harufa guda ɗaya, biyu, uku. To a cikin wannan ma akwai wani ilimin daban. Kaga na farko nunin ce, na farkon wannan munzila nunin ce, na biyu ɗamula hannu mu muke ce mishi da karatunmu na gardawa. Wannan kuma hasaɓe ne, shi ya tashi sai ba da nuduha. To saboda haka wannan ita ce munzila wacce take kan rana. Sannan kuma wannan abu muna yi ne inda dan biyan mu za a yi sai mu ɓoye wannan abu. Malaman abin sun sani, wallahi wannan iyakacin mutum ya fitar ma da wannan sirrin ka je ka yi, wallahi sai in tsakaninka da shi akwai aminantaka dunkulalliya ko kuma kana mai hasafi. To wani abu muna ta faɗa ne, inda dan abin da mutane suke yi ne he mu bari. To amma ba dan kai muke ba, in ka ga dama ma ka fito ka zage mu ko ka tsine mana, wallahi zagi baya ɓata mana rai. An zagi annabawa, an tsine musu, an musu kaza, a'a, duk mai neman yarda Allah baya faɗa. Saboda haka duk abin da ya shafi aya ta Alƙur'ani, to in ka faɗe ta ka isar da saƙon Allah. Ka canza min magana ya ce a'a na ce muna isar da saƙo kamar annaba, a'a, Duk abin da ya zama daga Allah ne, in ka faɗa ma wani ka isa, ai baligi ma unzila ilayka, Allah ya ce da ya Rasulullahi. Saboda haka wannan da yadda aka haska muku su, na farko tana ɗaukan suna Nura. Wannan Nuran, bayan wannan falala mai tsoka da za mu fitar, akwai kuma wata daban a ciki wacce mutane za su amfana sama da mutum miliyan. Wannan nunin ɗin yana ɗaukan Nura, yana ɗaukan Nafisa, yana ɗaukan Nafi'u, yana ɗaukan Naziru. To wani ɗamul hannu yana ɗaukan Ɗahiru, yana ɗaukan abubuwan da duk da suka fara da ɗaɗa. Wannan haɗin yana ɗaukan Hamida, yana ɗaukan Hamidu, yana ɗaukan gashi nan dai illa ma sha a rabbuna. Saboda haka waɗannan abubuwa na munzila, bayan wannan wuridinta da ya fita shine mene? Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Saboda haka za ka ɗauki wannan adadi, za ka karanta shi adadin 7,777. Wannan kenan. Sannan kuma za ka iya ɗaukan wannan ya Nuru, za ka yi karanta shi 7,777, sai da munzila ita ce take a kan rana. Wannan ya Ɗahiru shi ma za ka yi ɗaukan shi 7,777. Wannan ha'un ɗin za ka yi ɗaukan ya Hakimu, yawwa, shi ma ka yi karanta shi 7,777. Saboda haka duk wanda ka ɗauka an kai, Allah zai biya ma buƙata. Amma akwai sadaka. Ran da ka gama wurdin, za ka yi sadaka da abin da wuta ta gasa shi mai zafi, ko doya da kwai, ko ƙosai, ko wani abu. Wannan sadakan wurdin ne kuma haɗe da sadakansa. Don haka duk wanda Allah ya bawa ikon wannan abu, to ya fitar da sadaka ya bawa mabukaci. In Allah ya so ya yarda, za ka ga biyan buƙata. Inda hali ka maimaita shi sau uku. A to wani rana ɗaya ma ba ya ɗauki wani wurdin ya yi miliyan 1 ba, don ka yi abun da bai wuce kwata-kwata guda nawa ne. Saboda haka ya Allahu, ko ya Nuru, ko ya Ɗahiru, ko ya Hakimu, duk wanda ka ɗauka Allah zai lamunce maka. Sai mun haɗu a gaba insha Allah.